Sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya shirin da muke raja'a ko kuma muke karkata akan al'amuran da suka shafi kiwo na kaji. Waɗanda muke wanda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane ke kira da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gona na Farm Nigeria Limited, kuma masani a cikin wato sana'a ta kiwon kaji a nan jihar Kano da ma Najeriya ƙasa baki ɗaya kenan. A wannan lokaci ma muna tare da shi kamar kowanne wata. Zan fara barin ku da shi domin ya sallama a gare ku. Babban baƙo, sai kai sallama da masu kallon mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar ku manta, shirin Abokin Tafiya shiri ne da muke tattaunawa tare da shi, inda muke ɗauko batu da suka shafi kiwon kaji, kuma ake koyar da kiwon kajin ma a sauƙaƙe ta cikin wannan shiri mai albarka. A babban baƙo, a makon ko kuma in ce a watan da ya gabata muna batu akan yanayi na kiwon kaji da kuma waɗansu, duk da dai mun samu waɗansu tambayoyi daga masu kallon mu, amma kafin mu kai ga tambayoyin namu sai mu ɗora daga shirin inda muka tsaya a watan da ya gabata.
Na'am.
Mun fara bayani, ko in ce ka fara bayani akan yanayi da ya kamata mutum ya fara tun daga tushe, misali kamar kiwon kaji, da yanayin wurin da ya kamata ya samu da kuma abin da ya kamata ya yi, wato yanayin tsarin wajen.
Mm. Mm. Mm.
Kuma yanayi ne dai yanzu kamar a Najeriya yanayi na sanyi da muke ciki a halin yanzu.
Mm.
Da yawa waɗansu za ka ga suna gudun kajin, amma wato shi kiwon kajin kamar yadda ka yi magana ya fi sauƙin sarrafawa a lokacin sanyi saɓanin lokacin zafi.
Mm.
Ka yi batu na yadda za a samu guri da kuma yanayin abin da wato inda ya kamata mutum ya samu kajinsa da sauran abubuwan da ya kamata misali a yi.
Mm. Mm.
Yanzu misali bayan mutum ya samu waje wanda zai ɗaukan masa adadin kajin da ya kamata ya yi.
Mm. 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 Mm.
Yanzu lokaci ne na sanyi. Lokacin zafi ana iya barin su misali a wawware kajin, wato ba za a takura su a waje ɗaya ba, amma lokacin sanyi za a iya ƙara su ne, wato su ɗan ƙara yawa saɓanin lokacin zafi, tunda zafi za a iya cewa kar a cunkushe su su takura.
Mm. Mm. Wato mutane suna da wani abu a zuciyarsu da suke ganin cewa in kana da ɗaki ɗan ƙarami za ka cika kaji za su girma.
Na'am. Mm. Eh.
To ba haka ba ne. Dole sai ka ba su wannan ratar wurin da za su zauna su sake ba tare da sun takura ba.
Mm. Na'am.
Idan suka takura yana haifar musu da masifa a junansu.
Eh.
Wanda ya ka san harka ce gwamnatin dabba ce da tsuntsu, wanda ya fi wani ƙarfi shine yake shugaba.
Mm. Eh.
Saboda haka duk wanda ba shi da ƙarfi a ciki zaluntarsa za a yi.
Na'am.
Kuma ba za su girma ba yadda kake so su girma saboda babu wuri isasshe yauwa.
Ba walwala.
Saboda haka dole ne ka samu wuri isasshe.
Mm.
In ka zuba kaji da sanyi, bambancinsu da lokacin zafi shine lokacin zafi da zafi ƙila ba sai ka sa musu wuta ba.
Eh.
Amma in ka siyo ɗan tsako a yanzu da sanyi, dole za ka rufe wurin, dole kuma za ka rura wuta a wajen ɗakinka, ka shigo da rurarren garwashin a cikin ɗaki yadda zai ɗumama wurin.
Na'am. Yauwa. Yadda zai ɗumama wajen ba tare da yana hayaƙi ba.
Yauwa. To kuma idan ka shigo da shi wannan gawayi da ya ruru, ka gane?
Mm. Na'am.
Idan ya yi musu kaɗan za ka ga suna taruwa a wuri guda suna curewa, to ɗumi bai ishe su ba.
Mm.
Idan kuma ya musu yawa za ka ga duk sun tafi sun bar inda wutar take, amma ba za ka ga ana kiwo ba.
Mm. Ya musu yawa kenan. Eh.
To wannan kuma sai in ka bar shi haka aka tafi haka kamar kana dafa su ne, sai cikinsu ya ƙume, sai ka riƙa asara.
Eh.
Saboda haka sai ka nemi balance da kanka.
Mm.
Ka sa wuta daidai gwargwado yadda 'yan tsakin nan basa taruwa suna curewa a gu guda.
Mm. Ya danganta dai da yanayin wajen kuma da yanayin ɗumin wajen.
Yauwa.
Mm.
Ai yanzu sanyi ake ko a cikin ɗaki kake in ka kulle window ka kulle sai ka ji musu sanyi.
Eh. Akwai sanyi, eh.
Yauwa. Saboda haka shi kuma ɗan tsako ba shi da gashi a jikinsa.
Mm.
So wannan gashin in iska ta hura har namansa yake taɓawa.
Mm.
So yanzun nan sai ka ga ya daskare ya mutu.
Kai kana da jini daskar to ai ɗan ƙanƙani ne.
Daskarewa yake mai. Eh.
Kuma jinin nasa guda nawa ne? So in sanyi ya hura shi, kai kanka yanzu in sanyi ya hura ka sai ya gigita ka.
A sosai.
To bare ɗan tsako. Saboda haka wannan wutar tana da muhimmanci yadda uwarsu take musu, to waɗannan ba su da uwa, kai ne uwar.
Na'am.
So sai ka nemo ɗumin nan dai ya daidaita yadda ya kamata a samu.
Na'am. Na'am.
Kuma suna daɗa gashi kana daɗa ragewa saboda in suka fara gashi kaga suna samun ɗumin jikinsu.
Eh. Eh. Mm.
To in dai ka sa wutar kaga an gudu ba a cin abinci, kowa ya je ya kwankwanta, to wutar nan ta yi yawa, sai ka rage ta.
Eh. Na'am.
Idan kuma ka sa wutar kaga ana wannan taron, ana cuɗeɗeniya, ana wannan ƙwarar ci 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 ɗin, to wutar ta yi musu kaɗan, sai ka ƙara.
Mm. Eh.
So mutum shi zai yi amfani da hankalinsa ya gyara, babu wani yadda.
Mm. Ya danganta da yanayin yawansu da yanayin wajen da kuma yanayin wutar da ya rura ya saka a jiki.
Yauwa, da wurin yauwa, eh. Kuma kar ka ɗauka za su yi tsalle su hau wuta, ba za su hau ba. Suna da hankalinsu fes irin nasu.
Eh.
Saboda haka in ya ji da zafi gudu zai yi. Kuma da akwai wani abu da mutane ba su fahimta ba.
Mm.
Yanzu ɗan tsako yayi wani kuka, 'yan uwansa sun sani ko a cikin wahala yake, so ba za su raɓi wurin ba.
Mm. Eh. To.
Ka gane, kai kawai kana ji yana ciyau ciyau ne. To amma yanayin da kukan zai yi, su 'yan uwansa sun san cewa a wahala yake, ba za su je wurin ba.
Eh, amma akwai yanayin kukan ma kala kala ne. Okay.
Ko in ya hau ya ji zafi yayi wannan kukan, ba wanda zai sake hawa wurin.
Eh.
Eh, haka abun su yake tafiya.
To, a yanayi yanzu misali, akwai ka ce mataki na abinci da ya kamata a fara ba su.
Mm. Mm. Mm.
Wane abinci ya kamata a fara ba su? Kaga akwai ka abincin da idan aka ba su ba mamaki za su ƙoshi ne kawai ba tare da sun yi nauyin ba ko kuma.
Watan ai kajin sun kasu kashi biyu.
Mm.
Akwai waɗanda ake yi domin nama, akwai waɗanda ake yi domin ƙwai.
Eh. Mm.
Su waɗanda ake yin domin nama, da akwai abinci da ake kiransa broiler, sunansu broiler.
Na'am.
So akwai starter, watan abinci na farawa.
Eh. Mm.
Yawanci ana ba da shi sati 3 ne. To kuma sai ka sai abincin ƙarasawa, broiler finisher.
Eh. Eh.
Starter ya fi tsada saboda shi ne ya ƙunshi abubuwan nau'in protein da yawa wanda zai sa su girma nan da nan.
Mm. Mm.
To shi kuma wancan finisher ya fi abin da bature ke kira fiber, kamar irin dusa kenan da waye, saboda su kuma so suke gaɓaɓuwan su ja.
Eh. Su shiga.
Yauwa, yadda a sati 5, 6 ka samu nama da za ka ci, sai ka sayar ka samu.
Mm. Mm.
Kaza mai ƙwai ta sha bambanci da haka.
Na'am.
Ita kuma kaza mai ƙwai ɗan tsakonta, in ka kawo ɗan tsakonta za ka ba shi abin da ake kiransa chick mash.
Mm.
Shi wannan abinci na ɗan tsako ne.
Eh.
Ana ba da shi daga rana ta farko har sai ya kai sati 8.
Na'am.
Kuma in son samu ne, daga rana ta farkon nan zuwa sati 8 ɗin nan ka sa musu fitila.
Mm.
Saboda girmansu bai kai yadda za su ci abinci su zauna da daddare ba, ya kai su safiya.
Mm. Eh.
Kana son kuma a girma da wuri.
Eh.
So sai ka sa musu fitila idan su ci abinci dare.
Dole a sa musu fitila.
Su daman broiler ba a ɗauke fitila in dai kana son ka samu nasara.
Mm.
Duk rayuwarsu sati 5, sati 6 a fitila za su yi ta dare da rana.
A cikin. Mm. Na'am.
To su kuma waɗannan idan suka kai sati 8, to lokacin duk wani nau'in na protein, nau'in protein da yake cikin abincin sun ɗauka.
Mm. Mm.
Sun gagije, sun yi gashi, suna da ƙwari, sun an musu allurai da dama.
Eh. Mm.
To idan za su shiga sati na 9 sai a canza abinci, sai a ba su abincin matasa.
Mm.
To wannan abincin matasan shi kuma yana jan gaba ne.
Mm.
Kana fara ba su sati ɗaya za ka ga sun fara sun fara hamferewa, eh, suna cika suna abu.
Sun fara girma. Eh. Eh.
To shi za ka ba su. Ni dai a yadda nake yi, in ina ba da wannan abinci na matasa ina ba da shi har sai an mun ƙwai.
Mm. Na'am.
Ƙwan ma sai ya kai kashi 1 cikin 10 na kajin da nake da su.
Mm.
To sai kuma in canza in koma abinci masu ƙwai.
Na'am.
Dalilin da ya sa nake haka, in kana ba su wannan abincin matasan suna da girma.
Na'am.
To kaji suna da wani abu, idan suka fara ƙwai jikinsu bai girma ba, za ka fara samun, ya ake cewa, za ka samu burtsa ko prolapse, sai ƙwan ya zo shi bai fito ba, shi yana baya ciki.
Mm. Eh. Eh.
To sai su mutu. To ya a'a, ba ruwa na ban ce ba.
Wato kamar dai auren wuri na mutane. A'a, wai wani ɓangare misali kamar irin larura da take samun mata.
Yauwa, da ake cewa yau mata ba yauwa.
Mm.
To su ma kajin ai suna samun prolapsing.
Mm.
Shi prolapsing daman shi ne dai wannan fitar bayan.
Mm.
Yauwa. So idan kana so sai ka bar su su ci abincin matasa har sai sun kai lokacin da suka fara maka ƙwai ya kai 1 bisa 10 na yawansu.
Mm.
To sai ka canza musu abinci, sai ka sa musu na masu ƙwai.
Eh.
To kuma sai ka ga hauka, sai ka ga an fara zuban maka da ƙwai yadda ya kamata a zuban maka, eh.
Mm. Ana ta ƙwai. Mm.
To duk da haka idan suka kitse da yawa suna yin wannan fitar bayan.
Eh.
Saboda haka sai ka riƙa lura, ko mutuwa ta yi haka sai ka buɗe ka gani akwai kitse da yawa. In akwai kitse da yawa da akwai matakai da za a ɗauka.
Na'am.
In babu kitse da yawa sai ka ci gaba da ba su abincinsu kuma za su yi maka ƙwai daidai gwargwadon yadda ya kamata su yi maka.
Na'am. Na'am. To yanzu misali abincin da ake ba wasu, misali ka ce akwai wanda ake yi domin nama, Akwai kuma wanda ake yin ƙwai.
Mm. Eh, kajin ba?
Eh, kajin.
Ai kajin nau'i nau'i ne.
Eh, kajin.
Akwai na nama.
Iya kala biyu ne kawai, nau'i biyu ne?
A'a, kuma ai ba na son nutsa wanda mutane suka fi mu'amala da su, su ne nake faɗa maka.
Eh, suka fa eh. To yanzu wanda yake amfani da wanda yake kiwata kajin, wato don a ci nama kenan, zai iya ba su abincin da masu ƙwai za a ba su ko kuma eh.
Eh. A'a, a'a. Ai watan nau'in biyu ne.
Mm.
Shi ita kazar nama wacce ake kira broiler, ai so kake nan da nan ta girma ta yi nama a jikinta.
Mm. Eh.
Ka gane?
Eh.
Saboda haka za ka gabza mata masara da yawa da akwai ƙuli-ƙuli, akwai kifi a ciki.
Mm. Mm.
Yauwa, nan da nan za ka ga in ka kawo ta yau ka aje ta, ka ba ta abincin ta ci.
Mm.
Gobe in ka ɗauke ta sai ka ji nauyinta ya bambanta da jiya. So in ka ba ta kwana 3 za ka ga naman ma yana fitowa a jikinta.
Mm.
So idan har da akwai inda ake yanka su a sati 3 a ci.
Eh, sati 3 gaba ɗaya.
Eh, za ka ga wani ana dariya a nan suna sai da wani baby, ana dariya baby chicken.
Mm.
To ai sati 3 ne, sati 4 ya cika ta da abinci ne. To amma sai ka san abin da za ka yi. Mai shi wanda zai fara bai kamata ka riƙa ka shiga da shi ba inda zai je ya natsa kuɗinsa kuma ya kasa fita.
Ya rasa yadda zai fita.
So sai ka gaya masa yadda zai fara abun da ya ci gajiyarsa kuma ba tare da ya wahal da kansa ba.
Mm.
In ka ƙware kana son ka yi kama kama, to kana son ka yi dube dube, sai ka shiga wani fannin.
Mm.
To amma yanzu bana son shiga wannan saboda waɗanda duk za su yi mata masu son su fara ne.
Za su yi. Na'am.
Yes.
To, misali bayan mutum ya mallaki ko kuma ya samu kajinsa, misali daga ingantaccen gidan ƙyanƙyasa ko kuma gidan gona, musamman waɗanda ake fara. Yanzu misali idan muka ɗauki kaji waɗanda ake yin ƙwai, wanda zai fara, wanne ya kamata ya fara?
Mm. Eh.
Misali ya kamata ya fara ne daga waɗanda za a fara aka ƙyanƙyasa ko kuma a waɗanda suka tasa suna gab da yin ƙwai?
Shan koko ɗaukar rai. Wani so yake ya renon ya ga yadda ake renon.
Mm.
Wani kuma baya son yin hakan, so sai shi wannan point of lay ɗin wanda ke cewa za su fara ƙwai.
Mm. Eh.
Watan ya danganta da kuɗin da ke aljihunka.
Mm.
Wani in ya sai ɗan tsako zai iya ta ririta shi, ɗan abin da zai bashi zai riƙa fafutuka yana samu. To in ka ce ya sai point of lay sai ya kawo kuɗi gaba ɗaya zai saya.
Mm.
Amma ko manyan manoma masu kaji da yawa, masu kaji rabin miliyan ma suna sayan point of lay. Saboda haka ni shawarar da nake ba mutane, idan ka zo za ka fara kiwon kaza in mai ƙwai ce, ka sai point of lay.
Na'am. Mm.
In kamar yanzu ka sai point of lay ɗinka ko guda 50 ce ka sa.
Mm.
To kuma in kana so wannan suna maka ɗan ƙwai kana ɗan samun ɗan kwabo, to sai ka ɗauko rigimar sai ka je ka siyo ɗan tsakon.
Mm.
Sai ka zo shi ma sai ka rene shi ka ga yaya tafiyar take.
Mm.
In ya kai ya fara maka ƙwai ka ga wahalar da ka sha.
Mm.
So in za ka iya limalimtawa sai ka linka ka ƙara akan lambar ka ta da.
Mutum ya je.
Idan ka ga ba za ka iya ba sai ka koma kan point of lay ɗinka.
Mm.
Yauwa, ita ce shawara.
Na'am.
Amma ba na cewa ga wanda za ka yi. In na ce maka zo ka sai point of lay, ina yin point of lay.
Mm.
To sai ka ɗauka dan na ce ne.
Mm.
So in ka ga ba za ka sai point of lay ka sai ɗan tsako.
Mm.
Amma sai ka kula da tambaya da bincike na alluran da za a yi masa, da irin abincin da za a ba shi, da irin kular da za a ba shi.
Mm. Na'am. Masu kallon mu, shirin Abokin Tafiya kuke kallo inda muke tattauna da Alhaji Muhammadu Aminu Adamu wanda mutane suke kira da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited, inda muke bayani kuma ko in ce yake bayani akan yanayi da ya kamata a masu kiwon kaji su ɗauki mataki tun daga matakin farko kenan da kuma matakin da ya kamata wato a ce an bi a lokacin da kajin suka tasa ko kuma aka same su ko lokacin da aka siye su sun tasa. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku ƙwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da ƙwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar ƙwai za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka.
07068228662. Kar ku manta, gidan gonan Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan ban manta ba, tare da masu kallon mu, ka yi bayani akan yanayin da ya kamata a shawarce, misali abin da ya kamata wanda zai fara a matakin farko ya kasance, misali kazar da ya kamata ya karɓa a lokacin da, wato kazar da yake son ta fara yi masa kwai. Ka ce misali a shawarce mutum zai iya mallakar wannan point of lay ɗin. To, yanzu misali mutum idan ya karɓo ya samu point of lay, waɗansu a cikin tambayoyin da aka yi mana za a ce wasu ba sa yin ƙwan kamar yadda ake buƙatarsa ko kuma kamar yadda suka saba yi. Me ke jawo haka?
A kowace sana'a akwai ɓata gari. Kuma mutane ba sa duba Allah in za su yi harkokinsu na kasuwanci. Saboda haka dan ka je an ce maka 'yar sati 14 ce, ba lallai 'yar sati 14 ba ce. In aka ce maka daga inda aka siyo, ba lallai daga nan aka siyo ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a cikin kasuwar kaza. Bari in baka misali. Idan yanzu ka je kamfanin ƙyanƙyasa babba za ka sai kaji, sai a ce maka ɗan tsakon da zai ƙwai za a sayar maka shi 210. Sai kuma wani ya zo ya ce zai saida maka wannan ɗan tsakon ₦100. Kai a san zuciyarka sai ka ƙi sayan wancan na ₦210, sai ka sayi na ₦100. To kuɗin da baka kashe ba a wurin sayan wancan ɗan tsakon, za ka kashe su a magani, za ka kashe su a taraddadi, za ka kashe su a mushe. Saboda abin da suke yi shine, ka gane?
Na'am.
Sai su ɗauki kaji namu da suke kwai, waɗannan kwai da muke sayarwa ana ci, sai su ɗebe sai su zuba musu zakaru. To idan suka yi kwan sai su ƙyanƙyasa, sai su zo su sayar maka. To kaga ita an yi ta ne don ta yi kwai na kasuwa a sayar. To in aka ce za a barbare ta da zakara don ta haifi ɗan da za a sa shi ma ya tashi ya kwai, ba zai kwai ba kamar na uwar. Saboda su ma ba haka kawai ake haɗa su ba. Kamar na da na maka bayani a baya, akwai grandparent stock, akwai parent stock, watan kakannin kaji da iyayen kaji.
Iyayen kaji.
To daga nan ake samun wannan commercial ɗin. To idan ka ɗauki commercial, ita ba kaka bace, ya ce ita ma. So kuma ka samu wata 'yar a jikinta, kaga ba za ta yi Yawwa, to so abin da suke yi kenan, sai su zo su sayarwa mutane da arha.
Ta zama jika.
Kai kuma a zarmewa ta mutum da son arha, in ya saya kaza mai kyau za ta fara maka kwai tana sati 18. In ka kiwata ta kai mata riƙon kirki, za ka ga cewa yayin da ta kai sati 18 ta fara jefa kwai. Wa'annan kajin da suke saya har sati 30 suke kai su. To kaga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka idan za ka saya, ka sai nagari. Kuma ka sai, in za ka sai point of lay, ka saya a wurin wanda ka sani, wanda inda akwai matsala za ka dawo ka ce masa wane ga kaza. Ka gani yanzu ina sai da point of lay. Mutane da na sayarwa dawowa suke, har waɗansu suke gaya wa su zo su saya a wurina. Saboda kaga ni kaina a zuciyata sai in ji daɗi. Kuma na san cewa abin da nake yi mutane sun gamsu da shi, suna samun biyan buƙatar su yadda ya kamata.
Ba na zulaƙe kamar yadda ka faɗa a tallan nan, ba ma zulaƙen shekarun kajinmu da akwai masu yi. Ba ma cewa mun yi allura in ba mu yi ta ba. Ba ma cewa kajinmu na wurin kamfani ne in ba na wannan kamfanin ba ne. To mutane da yawa su kawai inda za su faɗa maka yadda kai kanka in ka san kaza ma, in aka ce maka wannan sati 14 ce, ka kalle ta, za ka yadda ko ba za ka yadda, za ka gane ko ba za ka yadda ba.
Na'am. To yanzu misali bayan mutum ya mallaki irin wannan, misali ya siya wannan point of lay, ba wani rigakafi da ake daɗa yi musu ko kuma wasu allurai da za su ƙara kare su daga waɗansu abubuwa, ko kuma akwai allurai ko kuma wasu magunguna da za a ringa ba su?
Mu a Nana Farms, kafin ma mu sayar maka mun yi allurai.
Na'am.
Kuma za mu baka alluran da muka yi musu tun daga ran da aka kawo su har ran da muka baka. Kuma za mu gaya maka ga wacce za ka yi. Ai ita kaza har ta gama rayuwarta ba a daina mata allura in dai mai ƙwai ce. Ka gane? Idan ka saye ta a wurin mu ta je sati 16 ko 17, za ka yi mata allura rigakafi guda uku. Da akwai wannan da nake ce maka packet Newcastle disease. Akwai egg drop syndrome. Shi egg drop syndrome ba a san ta fara ƙwaiƙwan ya sauko ƙasa. So in ka yi mata wannan ka kare. Da akwai infectious bronchitis, shi kuma kamar mura ne. To allurar guda ukun a cikin ɗaya suke. So sai ka saya sai ka yi mata. To idan za ka ga ta samu kariya ta kamar sati 10, sati 8 zuwa 10. To kuma da ka ga waɗansu launuka sun fara canzawa, to wannan allurar rigakafin ya kusa fita, ya kusa ƙarewa, sai ka sake boosting ɗinsa.
Na'am.
Watan ka ƙara masa ƙarfi, sai ka siyo wata allura ka jiƙa a ruwa ka ba su.
Ƙarfi.
To kusan duk wata sai ka yi wannan titikwatin.
Eh.
Ya ka saya ka ƙara musu allura, booster ake ce mata, Lasota booster.
Na'am.
So idan ka ba su sai a zauna lafiya. Amma muddin tana da cutar, za ka ga ƙwan, in ka ɗauki ƙwan ma in ka shiga inda suke yin ƙwan, ka ɗauko ƙwan, za ka ga da farko ne ko ka gan shi ba shi da
Bai da shape na ƙwai.
Yawa, ba shi da shape na ƙwai, ya ɗan bauɗe haka ko ya wani kululu a wani gefe, ko ka gan shi fari, ko ka gan shi da fata bai yi kwansan ba.
Eh.
Ka gane? Ko ka ga ɗigo-ɗigon jini a jikinsa. To duk alama cewa akwai Newcastle a jikin kajin. To in ku suna Newcastle za su mutu kuma ƙwansu zai sauka ƙasa. So da ka fara ganin waɗannan alamun, nan da nan sai ka yi booster, sai ka sai Lasota sai ka ba su. In ka ba su kwana 3 za ka ga an sami yanayin canji.
Za su dawo da kuzarinsu.
Eh, haka tafiyar take yi.
Na'am. To akwai tambaya daga wani ya turo mana, wai Ahmad ya ce yana kiwon kajinsa amma kuma wato kajin sai su zamto suna buɗe fuka-fukinsu haka su yi ta kwanciya a ƙasa.
Eh.
Kamar suna kartar ƙasa suna buɗe fuka-fukinsu.
Suna irin wannan wanka?
Eh.
To ai wannan al'ada ce ta kaza. Ko a keji suke akan ƙarfe za ka ga suna wannan, su buɗe fiffikensu kamar suna wanka.
Eh, eh.
Yauwa suna sa. To ko ba ƙasar sai sun yi, ai wannan halitta ce tasu.
Ok, ba matsala ba ce ba.
Ba matsala ba ce.
Na'am. Yanzu misali idan suna yi ba wani ba wata cuta da take damunsu ko kuma wani abu misali da yake sa su yi wani abun bayan al'adarsu ta wannan.
Ka gane shi wannan kamar wanka da kaga suna yi. Ai shi yasa waɗansu a Turai suke cewa bai cancanta ba mu sa kaji a keji, rashin imani ne.
Eh.
To amma su suna da kuɗi da yawa. Mu kuma Allah musulunci ya ƙyale mu sarrafa duk abin da muke so mu ci. In dai abincinmu ne Allah ya ba mu dama mu sarrafa shi. So kaga su haka su ce ta can Kirista human right da waye da wani ne. Kaza ba ta da, ba human ba ce, so ba ta da wani right.
Mm.
Right ɗinta shine a cikinka. Ka gane?
Na'am.
So idan idan tana ƙasa, kai kanka za ka duba yanayin abin da ka zuba mata a ƙasa.
Eh. Na'am.
Ba a zuba kaza a siminti ƙandarensa. Ka gane? Sai ka zuba mata kamar kashin kafinta.
Na'am.
Saboda yanzu kamar da sanyi da kake faɗa, in siminti ne ka ga ta kwanta za ta ji sanyi.
Za ta ji sanyi.
Yauwa. Amma in ka zuba mata kashin kafinta sai ya sa ta ɗan ji ɗumi-ɗumi.
Na'am.
Kuma idan ta yi kashi, wannan kashin kafintan zai tsotse danshin da yake cikin kashin. So ka ga wurin ba zai caɓe ba. So ka hana abubuwa da yawa. In kashin nan ya caɓe zai yi tsutsa.
Na'am.
Tsutsar za ta zama mata cuta.
Eh.
So ka hana wannan. Na biyu kuma idan ka ga yayi datti sai ka share.
Na'am.
Saboda za ta yi wannan abun nata da take yi.
Na'am.
Wannan ba wani abu ba ne, kawai halitta ce ta kaza, haka Allah ya yi ta sai ta yi wannan.
Eh.
Inda ƙasa ne za ka ga ta shiga ƙasa tana burkusawa. In ma babu ƙasar a keji ma ina kallon su za ka ga suna yi.
Na'am.
Duk da ka zo gona zan nuna maka tana yi a cikin keji.
Na'am. Na'am. To yanzu misali mutum ya karɓi kaji, akwai kamar kwana nawa ya kamata a ce misali idan ya zamto an ba ta wannan rigakafi Cikakken rigakafi da kuma abinci isasshe.
Eh. Eh.
A kullum za ta yi ƙwai ɗaya ne ko kuma za ta iya yi, ko kuma in ta yi ɗaya yau gobe ba za ta yi ba?
Yadda akwai masu cewa wai kaza tana Gidan wata tana ƙwai biyu a rana ɗaya, ba kaza ba ta yin ƙwai.
Tana biyu. Yawwa, eh to.
Abin da kaji suke yi, idan ta fara ƙwai, kaga yanzu in kana da guda 100, ai ba za a ce duk 100n a rana ɗaya za su fara ba. Wata za ta yi yau, wata sai gobe ta kawo ƙarfi. So a haka yana tashi, yana tashi, yana tashi, yawansa yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. To in ka kula da su har 9 cikin 10 sai su yi maka. In kana da kaza 100, kaga za ka kwashi ƙwai 90.
90.
To kaga an maka 90%, kashi 90 cikin 100. To idan aka kai wannan matsayin, za su ɗan tsaya a wannan lokacin. To kuma girma yana tahowa suna da sauka, girma yana tahowa suna da sauka, har sai an zo lokacin da ba za su yi maka ƙwan da zai ciyar da su ba. So kaga kai a lokacin sun zama maka asara.
Eh, sai a tattara su.
Sai ka tattara, sai ka ba mai son ya ci.
A ba masu ci.
Eh, sallah ta zo, ka yi gwanjo, kowa ya zo ya ɗiba ya je ta hidima. Yawwa.
Wato in na fahimta, akwai matsayin matakin da za su kai yawan kwan zai tsaya daga nan sai ya fara ƙasa kuma sai ya dawo.
Yawwa, ba Da wuya kaza ta yi maka ƙwai 100%. Ka gane? Sai dai yan kaɗan ne, yan 30 haka. To wannan in ka dace za ka samu ƙwanka 30. Amma in har suna da yawa, sai dai ka bi wannan percentage ɗin. Kuma idan ka kai 9 cikin 10, to ka yi ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari in kaza tana baka 9 cikin 10. Waɗansu ba sa wuce 5 cikin 10. Kaga rabi kenan.
Rabi.
Irin waɗannan kajin 35 ma, ai 3.5 cikin 10 suke yi. Waɗannan kajin da kake faɗa suna da yawa saboda shirme ne.
Wanda ake,
Saboda haka ka sai nagari, sai ka mai da kuɗin ka gida.
Na'am. Masu kallon mu, dole a nan za mu kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Shirin Abokin Tafiya, inda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane suke kira da Abba Boss, inda muke tattaunawa dangane da al'amuran da suka shafi kiwo na kaji, kuma ake fayyace, wato ake warware zare da abawa a dukkanin ɓangarori gaba ɗaya. Kuna da damar da za ku iya tuntuɓar lambar mu ko aiko mana tambaya akan lamba 08096399266. Akwai kuma kaji a Nana Farm wanda yake bayani, wato point of lay. Akwai kuma ƙwai ma da ake sayarwa. Ga wanda yake buƙata kaji waɗanda suke na gab da fara yin ƙwai, waɗanda suke gab da fara yin ƙwai kenan, shi kuma za a tuntuɓi lamba 08034082006. Wannan ita ce lambar da za a tuntuɓa domin kaji kawai. Babban baƙo, Allah saka da alkhairi, sai a yi sallama da masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To, magana biyu ce.
Na'am.
Na farko dai, su wannan point of lay muna nan mun zuba. Mun zuba kusan 120,000.
Na'am.
Kuma muna kyautata zato yadda muka taho za su fara cika sati 14 lokacin za mu fara sai da su a ƙarshen watan 2 na shekara mai zuwa.
Na'am. Na'am.
Ran 1 ga watan 3, insha Allahu, masu wanda suka yi booking za mu fara ba su kajinsu.
Na'am.
In kana so a sati 14. Saboda kar sai mutane sai su jira wai sai ranar ta zo sai mutum ya ce maka yana son kaji. To kuma ba haka tsarin yake ba. In mutum ya zo, in ka ce mun kana son kaji, labari kawai kake bani. In kana so in tabbatar cewa kana son kaji, ka bani kuɗi. Yawwa, sai in gaya maka cewa ga abin da za ka aje mun, na san cewa kana son kaji, za ka cika mun kuɗi na rana kaza, rana kaza. In ka bani kaji naka ne, sai in ajiye. Amma fa ka zo ka ce mun ina son kaji 1000, da Allah da Annabi, lokacin ya zo zan biya. Ai ka ga zance kake yi. In wani ya zo min da kuɗi sai in ce na jiran ka, kai tsammanin wani ka zo ka ce mun ka fasa. Saboda haka in kana so sai ka zo ka yi booking, ka biya kuɗinka, abin da ake so ka biya sai ka biya.
Na'am.
In lokaci ya zo sai a baka kajinka. Kuma magana ƙwai, a gaskiya daga ƙarshen wannan watan, ina jin daga sati mai zuwa ma ƙwan namu zai zama babu, saboda muna da gyare-gyare da muke so mu yi a gonar.
Na'am. Na'am.
So muna son mu fidda kajin don mu samu mu gyare-gyaren mu. Sannan kuma waɗannan matasan da suke tasowa, idan suka taso, mu ma sai mu zuba.
Na'am. Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta dai, wato za ku iya tuntuɓa dai da wuri, sannan kuma ku yi bayanin matakin da ake bi da yadda za a ajiye wa mutum kajin nasa.
Yauwa, insha Allah.
Lambar dai ita ce 08034082006. Baban baƙo, sai in sallama da masu.
Jama'a, Ni dai hira ina jin daɗin ta, ban sani ba ko ku kuna ji. In ba kwa jin daɗi ku faɗa sai mu daina. In kuma kuna jin daɗi ku sanar da mu cewa kuna jin daɗi ka sai mu ci gaba. Amma a yanzu dai zan muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin shi babban bakon namu Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abubos, a shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited. Kada ku manta akwai gona guda wadda aka ware wanda ya siyi 'yan tsakinsa yake da buƙatar a renon masa su. Akwai gona wadda za ta ɗibi kaji da dama fiye da 200,000 ma, zai iya tuntuɓar lambar dai domin a renon masa. Wato duk girman gonarka in baka da ko renon yana baka wahala, za ka iya tuntuɓa domin a renon maka wannan kaji. Lambar dai ita ce 08034082006. A madadin sa da wanda ya kula da hoto Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.